Sai na ce baban shamaki bi da arna, Ado Bayero san Kano. Wannan shine amshinta. Sai na ce in Allah kai mini lamuni, yan amshi na za su ce
ya zama waƙar na iya,
dan babu wanda ya iya. Sai su ce Allah shine ya iya.
Baban shamaki bi da arna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu masu kallon mu, muna muku barka da wannan lokaci. Ni ne naku Nasiru Rabiu wanda nake gabatar muku da shirin Arewa Talent Show. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da muke gayyato mutane masu wato fasaha da kuma talent da wasu abubuwa da suka shafi abubuwan gargajiya. A wannan satin mun yi ƙoƙari mun kawo muku babban bako na musamman wanda ya gada sama da ƙasa. A sarki, ai an gaji wannan abin ta ko'ina.
Kwarai da gaske.
Wanda na san Allah da yau za ku sha bayanai da dama, kuma na san za ku ji daɗin wannan bakon namu na wannan satin. Ba wani ba ne bakonmu, shine sarkin kiɗan kotso na sarkin Kano. Muna maka maraba da zuwa shirin Arewa Talent Show.
To madalla, ina godiya.
Masha Allah. Kafin ne maka tambayar ka gabatar da kanka, na san mai kallo zai ce menene kuma kotso, duk da cewa waɗanda suka yi zamani a baya sun san menene kotso kuma sun san menene kiɗa.
Gaskiya ne.
Amma akwai matasa da suke tasowa yanzu. Mahalla shaɗin shirin nan shine abubuwan gargajiya mu ci gaba da promoting ɗinsu, musamman waɗanda suke da talent irin naku, wanda suke iya ƙirƙirar waƙa a lokacin a gurin ba tare da an gaya musu ba, inda sun samu sunan mutum.
Daidai ne. Gaskiya ne wannan.
A menene kotso?
Kotso abin kiɗa ne.
Na'am.
Kamar yadda gabatarwarka ta gabata cewar sarkin kiɗan kotso.
Na'am.
Kuma shi wannan kotso yana da asali.
Na'am.
Asalinsa kuma shine abu ne na Fulani. Fulani ne suke amfani da shi wajen kiɗawa.
Na'am.
Kuma yana da tarihi matuƙa da gaske. Shi ne abin da zan faɗi akan kotso. Ni dai na gaje shi ne daga wajen mahaifina da kuma 'yan uwan mahaifina da kuma ainihin kakana da kuma kakan mahaifina.
Na'am.
Ya samo asali tun zamanin sarkin Kano Alu. Shi ne dalilin da ya sa nake kiɗa wannan kotso. Kuma zamanin Alu yau kusan shekara 120 da wani abu a dai Kano. Shi ne dai abin da zan iya faɗi a kan kotso.
To masha Allah. Zan so ka ɗan gabatar da kanka, wato kamar cikakken tarihi kenan. Daga lokacin da ka taso, yadda ka yi rayuwa da irin makarantar da ka yi da faɗi tashi da ka yi har ka samu kanka a yadda ka fara buga shi kansa kotson.
To alhamdulillah, takaitaccen tarihi na, ni an haife ni ne a unguwar Hausawa ta cikin gari wadda take kusa da Mandawari. Kuma mahaifina ma a nan aka haife shi, sannan mahaifiyarsa ma a nan aka haife ta. Saboda haka kakansu shi kuma ainihinsa mutumin Damagaran ne, kuma ɗan sarki ne na Ƙwargwan, ya gaji sarauta gaba da baya. So yaƙi da aka yi tsakanin Damagaran da Kano, Ahmadu Kuran Daga kenan. To daga wannan lokacin gidanmu ya hassasa. Muka taso muka ga ana yin kiɗan kotso. Kuma alhamdulillahi Na samu halartar makarantar Islamiyya inda na sami karatuna na Islamiyya da na allo a makarantar Malam Al'usa. A nan na Islamiyya, Abdullahi suka Islamiyya, har yanzu tana nan.
Masha Allah.
Sannan makarantar allo kuma a wajen Malam Inuwa na yi karatuna na allo, kuma shi ma ina nan da ransa, Malam Inuwa.
Alhamdulillah.
Sannan daga bisani na yi makarantar firamare, Sani Mai Nage Primary School. Daga firamare na tafi a GATC Gwale. Daga GATC Gwale na tafi SAS, School for Arabic Studies. Daga nan kuma na samu aiki nake koyarwa. Daga bisani na samu admission na tafi FCE, inda na samu halartar NCE.
Masha Allah.
Daga nan kuma ban dora ba, amma har yanzu na dan koyarwa ta daidai gwargwado.
Masha Allah.
An samu shekara wajen 29 ana koyarwa.
Alhamdulillah. To ya aka kana koyarwa kuma ka samu kanka aka samu wannan sarautar ta sarkin kotsan sarkin Kano?
To, shi dai ɗan asali wanda ya gaji abu baya gudun gadonsa. Tun da na taso ni ban taɓa ji ina kyamar gadona ba. Ban taɓa jin ina kyamar kiɗa da waƙa ba. Haka dai abin sha'awa, tun da muka taso haka muka ga iyayenmu suna yi, su zaunar da mu su ce kar ma mu magana, su yi wa sarki waƙa, su yi rikodin a kai wa sarki ko a wani wajen tun a gida. To wannan abubuwan suna ban sha'awa. To haka dai na taso a hankali, ban girma da mahaifina ba, amma ƙannan mahaifina waɗanda suka gaje shi mun taso da su, kuma suna yin waƙoƙi muna ji. Don a yanzu a haka misali, inda ake cewa kunne ya girmi kaka, nakan yi waƙa, zan iya yin waƙar da tun ba a san ma za a haifi mahaifiyata ba ma aka yi ta.
aka yi Kuma ka iya ta.
Kuma ina yin ta.
A to da ya kai iya riƙe salon da kuma?
To ai yau da gobe ana yi, tun kana ƙaramin yaro ana yi a gabanka kana ji, ai za ka iya samun waɗansu abubuwan da za su tallafa maka.
Misali wace waƙa ce tun lokacin da ya aka ka saurari waƙa kuma ya aka ka riƙe ta, in kana yi mutane suna yawan kallon ka sun san cewa wannan waƙa ba ta zamanin yanzu ba ce?
Kwarai da gaske.
To kafin mu baka dama ka buga kotso, ko za ka yi ɗan rera mana wasu 'yan baituka a cikin wannan waƙar?
Akwai waƙar da mahaifina yake cewa: Sasunusi sarkin yaƙi, zakin daga na abashi, ɗan abu da Allah ya yi maka sarki, jahilai ba su san wannan ba, Allah sai ya yi akan yi, shi ne ya yi ma sarkin Kano, kuma ga ka ministan duniya, ya yi haji 20 ɗan Audu, har yau bai daina zuwa ba. Na ji ma hanyar ya gyara, yau ko akan keke tafiya ce, ba 'yan fashi kuma babu barayi. Kaga daga nan har makawai a yanda yake faɗa, ya sarki Kano Sunusi na farko ya gyara ta, daga nan har akan keke za ka iya tafiya zuwa Maka.
Masha Allah. Hanya.
Hanya.
To wannan mahaifinka ne ko kakanka?
Mahaifina ne ya wannan.
Ok, shi ya yi zamani da sarkin Kano Sunusi, ba Ado Bayero ba.
Kano Sunusi. Ba Ado ba, Sunusi kuma da Ado Bayero.
Sunusi da Ado Bayero.
Ya yi zamani kuma da Inuwa.
Mahaifinka ko kuma kakanka?
Mahaifina kuma kakana, kakan da ya haifi mahaifina, shi kuma bai yi zamani da waɗannan ba, da Alu yayi. Da Alu yayi, Da su Sarkin Kano Shehu, da su Sarkin Kano Tukur, da su Bello.
To, Allah ya taimaki sarki, ka ɗauko bayani da dama. Amma waye ya naɗa ka a cikinsu?
Ado.
Sarkin Kano Ado ne ko kuma Sarkin Kano Sunusi?
Ado Bayero ne Naɗa ni kusan yau shekara 13 kenan da naɗa ni a matsayin sarkin kiɗan kotso.
To, ko za mu iya jin date ɗin da aka naɗa ka wannan sarauta? Za ka iya tunawa?
Wallahi ba zan iya tunawa ba, amma dai ina riƙe da cewar yau shekara 13 ce.
Bayan mahaifinka ya rasu?
Ba, a'a, ƙanin mahaifina ne, su biyu ne suka yi sarauta.
Na'am.
Akwai Alhaji Muhammad Lawan, shi ne wanda ya gaje mahaifina daga mutuwarsa. Sannan shi ma bayan ya mutu sai ƙaninsa Ikama, shi kuma sunanmu ɗaya da shi, Ali.
Na'am.
Sunansa ma nake ci. Saboda haka shi ƙanin mahaifina da na gada a hannunsa, shi ne muka fi zama da shi sosai.
Na'am. Na'am.
Tunda wancan ɗin da ya kama ina yaro, amma a cikin hukuncin Allah duk ana ɗan bibiya, duk da ya shekara kusan 20 yana yi. To kuma daga bisani Sarkin Kano Ado.
To, ko za ka ba mu labari kaɗan abin da ya faru lokacin da aka zo naɗa ka bayan Allah ya wa ƙanin mahaifinka rasuwa?
To, bayan Ina bin sa.
Daman kana bin sa ne a tawaga? Ko kuma a'a, kawai dai an ɗauko ka ne?
Ina bin sa. Akwai bidiyoyi ma da
To, a wannan lokacin me kake bugawa, ko kuma me kake waƙa kake ko ganga kake bugawa?
Ina buga kotsan kuma ina masa amshi, yana ba mu amshin waƙa mi.
To, shi amshin yana faɗa muku ne yadda za ku faɗa, ko kuma a'a, kawai in ya buga ne kun gane me yake
Ai da ya zo zai ce da mu, Lami ɗan, misali kamar ni da na yi waƙa wa Sarkin Kano Sunusi.
Na'am.
Na ce Lami da mai halin Mamman Sunusi ya zamo sarki, abin da 'yan amshi za su faɗa kenan.
Na'am. Wannan kai ka ƙirƙire ta?
Wannan ta ce na yi wa Sarkin Kano Sunusi farkon naɗa shi.
Farkon naɗa shi?
Eh.
Bayan Allah ya karɓi ran Ado Bayero.
Bayan Allah ya karɓi.
To, ita ma kafin mu baka dama ka buga ganga, ita ma ka kalli 'yan kallo ka rera wannan baitin da kai wa Sunusi.
To. Lami da mai halin Mamman Sunusi ya zamo sarki. In Allah malikul mulki tutal mulki man tasha'u, Allah shi yake sarki. Banda Allah buwayi Lamiɗa wa yake sarki. In Allah ya tsare sarki, ya tsare shi da 'yan sharri da masu so su cuce shi a ko'ina ya je sarki. Wannan kaɗan daga cikin irin baitittukan.
Masha Allah. To, akwai kuma amshin da 'yan amshi
Eh, su kuma in ne wannan baitin, in ne waɗannan baitittukan misali, to su kuma za su yi ce Lami da mai halin Mamman Sunusi ya zamo sarki, shine amshinta.
Na'am. Eh, to kama a ɓangaren ganga ko kuma a ɓangaren kotso, shi akwai wani salo da kake ba su wurin bugawa da kamar misali in ka buga kai akwai sautin da naka zai bayar, su kuma misali ta gurin amshi su ma akwai yadda za su shiga da nasu.
Rabu da ɗan gado. Idan aka ce ma ɗan gado ne, wallahi da abin da kake tunani ya wuce nan.
Na'am.
Wani zubin idan na zo na ba da amshin waƙa,
Na'am.
manyan yara na kamar irin su Galadima na, da na ba da amshin ya shi ya san wanne kiɗa zai mata.
Shi Galadima kamar shi ne yake juya akalar kiɗa kenan.
Sakan in kaman kenan.
Abin nufi, waye yake juya akalar kiɗa? Na san wani lokacin in kuna kamar misali kuka samu basarake ko wani attajiri ko wani isasshe, akwai wani abu da kuke ku tsima mutum, kamar a ce mafarauci, irin a masa wani kiɗa da zai tsumu ko bai da niyyar yin alheri ma sai Eh, to waye yake yin wannan abin zaka ga irin sai
sai yayi. Na farko idan aka ce sarki ne wannan, to akwai wata baiwa da Allah ya bashi ta musamman.
Na'am.
Sannan aka ce maka mai bin sa ne, shi ma akwai baiwar da Allah ya haka mu kusan muka taso muka gani kowanne da irin baiwar da Allah ya bashi.
Gaskiya ne.
Ba za ka hau sarautar sarki ba sai wata alfarma ta Ubangiji ta hau kanka.
Haka kuma idan za ka hau galadima, sai wata alfarma ta hauka ta wannan sarautar da kake kai, za ka iya zama sarki. Ai ni kafin in zama sarkin galadiman ne sannan na zama sarki. Saboda haka kaga galadima ana yi masa zargin, ana yi masa tsammanin zai iya zama sarki kenan. Kaga ashe shi ma yana da wata tasa baiwar. Saboda haka idan na ɗauki kiɗa, galadima ya san wanda zan yi. Haka wani zubin ma sai ya yi kiɗa sannan in yi sauran ragowar za su bi shi, suna bin su su hannu ya setu. To shine kusan tsarin kiɗanmu.
Masha Allah. Masu kallon mu, muna tattaunawa da ɗan gado kuma basarake wanda ya yi shekara 13 yana sarauta ta sarkin kiɗan kotso na sarkin Kano. Za mu tafi hutun rabin lokaci, a dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Allah ya taimaki sarki. Ka yi zamani da sarakuna guda uku.
Kwarai da gaske.
Ka yi zamani da Ado Bayero, ka yi zamani da Sarki Sunusi, ka yi zamani da Aminu Ado Bayero, ka ƙara dawowa kai zamani da Sunusi.
Sarkin Kano Sunusi.
Menene abin da ka ƙaru da shi a mu'amalarka da wannan sarakuna, kuma ya kai zamani da kowane sarki?
Alhamdulillah. Ai alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A yanzu dai babu abin da muka nema muka rasa. Alhamdulillah. Kaga dai yanda iyayenmu suka yi zama zamani da su, su ma muna ji suna alhamdulillah, ba abin da suka nema suka rasa. Da abin da aka sani ana cin albarkacinsa. Da akwai alfarma ta cewar wannan ka fito daga gidan sarauta.
Masha Allah.
Kwarai da gaske.
Ka yi zamani da mai martaba, Allah ya ji rai, Allah ya ji kansa, Allah ya sa yana aljanna, wato Alhaji Ado Bayero.
Kwarai da gaske.
Kuma na san akwai kirari da yawa da kuma kiɗa irin wanda kuke na kotso. Akwai kana yin kiɗa ne da kirari irin na mahaifinka wanda yake masa bayan ka gaje shi, ko kuma a shi ma ka samu damar ƙirƙiro naka?
A'a, gaskiya ina yin nasa kuma na ƙirƙiro na. Kuma zamani dai ai in ya zo dama da shi ake tafiya.
Na'am.
In ka ce za ka yi ta yin waƙoƙi na mahaifinka, to waɗanda yawa ina suke? Saboda haka duk waɗanda suka zo a bayansu, su ma dole kai ƙoƙari kai musu waƙoƙinka. Yanzu majority ma na fi yin waƙoƙi na na kaina.
Masha Allah. Wace waƙa kai wa Ado Bayero a wannan lokacin?
Ne masu waƙoƙi don bayan ya naɗa ni, soyayya ce ta sa Ado Bayero ya naɗa ni.
Na'am.
Tunda Shamakin Kano shine kamar wanda yake da muƙulli, ko in ce wuƙa da nama. To Shamakin Kano ya nuna min ƙauna. Saboda haka na samu ƙalubale a wannan lokacin, akwai waɗanda suka taso suna so. Amma Shamakin Kano ya nuna min cewa ni yake so, saboda ni nake kamar sakan in kaman a wannan lokacin ina galadima. Saboda haka bayan an naɗa ni ba a yi sati 2 ba zuwa 3, na ce to bari in je in nuna wa sarkin Kano Ado ya yi sabon sarkin kiɗan kotso.
Tofa.
Saboda haka na shiga da waƙa wata ɗauki hankalin mutane. Kuma a wannan silar wannan waƙar, Galadiman Kano, Allah ya ji kansa, Tijjani Hashim ya ban mota.
Alhamdulillah.
Ba zan manta da wannan ba. Tunda da aka naɗa ni, na tashi, abin da iyayenmu ma ba sa yi ni shi na fara yi, shine rana tsaka ran Juma'a al'ada ana zuwa a gaishe da sarki. Saboda haka ni sai na tattaro 'yan uwa ƙanne da abokan arziki waɗanda muke tafiya da su.
Na'am.
Na ce to su zo mu tafi mu je gaban sarki mai masa waƙa. Shine na fara yi masa waƙa. Don wasu mata suke waye wannan, sai aka ringa cewa ai sabon sarkin kiɗan kotso ne. Ai sabon sarkin kiɗan kotso ne.
Ina wancan? Ai Allah ya masa rasuwa, ba mu sani ba wallahi. Sai a ce dan waye wannan? Sai a ce ai dan wajen Abdurrahman. A to ai kwa zai aika, saboda Abdurrahman mashahuri ne. Nan taɓa ma irin waƙar da na zo ne masa.
Na'am.
Nake cewa saboda soyayyar da Shamaki ya nuna min, sai na ce to bari in fara haɗa Shamaki da sarki a waƙa.
da sarki A cikin baiti
A cikin baiti ɗaya, a cikin ma amshi, ba baiti ba. Sai na ce baban Shamaki bi da arna, Ado Bayero san Kano. Wannan shine amshinta. Sai na ce in Allah kai mini lamuni, yan amshi na za su ce
Ya zama waƙar na iya.
Dan babu wanda ya iya.
Sai su ce Allah shine ya iya.
Baban Shamaki bi da arna, Ado Bayero san Kano.
Sai na ce na ji waɗansu suna faɗi gidan Kotso ya mutu. Sai yan amshi na su ce
Wannan batu ƙarya suke, ya je kogi muke kuma har yau mu ne dai muke.
Ruwa ya koma kwari.
Abin ajan nugu ya gida.
Ruwa ya koma kwari.
Gobe na zan nugu ya gida. Baban Shamaki bi da arna, Ado Bayero zangano.
Kai kaɗai kake zakin duniya.
Ina wani bayan zangano.
Kai kaɗai kake zakin duniya.
Ina wani bayan zangano. Baban Shamaki bi da arna, Ado Bayero zangano.
Sarki ba a yi maka gardama.
Abi ka zauna lafiya.
Sarki ba a yi maka gardama.
Abi ka zauna lafiya. Baban Shamaki bi da arna, Ado Bayero zangano.
Ana fansa baban Shamaki.
Sarki murda sarakuna da garbi ko da zingiya.
Ana fansa baban Shamaki.
Sarki murda sarakuna da ƙarfi ko da zingiya. Baban Shamaki bi da arna, Ado Bayero zangano.
Tun zamanin Alu muke, ‘ya'ya jikoki muke, kuma har yau mu ne dai muke. Sun ce ruwa ya koma kwari, sai yan amshi su ce a bi mu a sannan a sha kiɗa. To daga sannan Galadima ya san me zai yi. Shi zai ɗaga kiɗa ya cashi ya cashi yadda ransa yake.
Shine zaka ji an dan bambaba abu sosai haka.
an Kambama abun, an daki kotso, an dake ki, to kai inda kai in kana saurara zaka ji jijiyarka Ta fara tsima.
Abin zai burge ka. Ƙwarai da gaske.
To ina wannan waƙar, sannan shi kansa sarkin akwai baituttukan da ne a wannan waƙar, ya san cewa lallai ya yi sabon sarkin Kotso. Nake cewa kai kaɗai kake zakin duniya, za su ce ina wani bayan sarkin Kano, saboda kowa ƙoƙari yake yayi koɗa ubangidansa, ya kambama shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka in na ce kai kaɗai kake zakin duniya, sai su ce ina wani bayan sarkin Kano. Sai in ce hana fansa baban Shamaki, sai su ce sarki murɗa sarakuna da ƙarfi ko da sun kiya. Na taɓa ji Abdulkadir ɗan Gambo ina fassara baƙi akan wannan. To ni ba ban san haka na kambama ma waƙar ba.
Ok, baitin.
Baitin. Yake cewa wannan baitin da yake yi ba yana nufin wai sarkin Kano ya je ya kama sarakuna da kuka ba. Sai ce hikima ce ta mawaƙi. Ice yana nufin cewar saboda riƙar da sarkin Kano yi, ba zai yi magana a cikin sarakuna a masa masa ba, sai an haƙura ko ana so ko ba a so. Ai kowa ya san waye sarkin Kano. Wanda ya san shi ya san shi, ya yi shaharar da duk duniya sai an dakace shi.
Gaskiya ne. Ai tarihin sarkin Kano, Allah ya ji ƙarai, ba zai taɓa gushewa ba.
Gaskiya.
Saboda mutane da suka sai da rayuwarsu domin al'umma.
Kuma suka yi ƙoƙari, suka yi gaskiya da amana, sannan kuma suka kafa tarihi wanda har abada ba za a manta da su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi yasa ma yau muka zauna a nan muke tattaunawa akan abin da ya danganci rayuwarsa.
Gaskiya ne.
Allah ya masa rahama.
Gaskiya ne. Amin, amin.
Masha Allah. A cikin bayanin ka ka faɗi cewa akwai wani ƙalubale da ya faru lokacin da aka zo naɗa ka. Menene abin da ya ɗan faru a wannan lokacin kuma ya ɗan taɓa ka sosai?
Akwai 'yan uwa da kuma waɗanda suke da bare na waje sun bijiro, suna ƙoƙarin su yi shan kai. To kuma Allah bai yi ba. To wannan dai ƙalubalen, amma dai na san tun da ni Shamakin Kano ice in kwantar da hankalina, kar ma in yi wani tunanin komai, kuma kan in je gurin kowa in je in nemi alfarma.
Shamaki Shamaki Wada kenan.
Wannan ne yanzu Shamakin Kano Wada.
Eh.
Yi.
To akwai wata kyakkyawar alaƙa ne tsakaninka da shi ko kuma a'a, ina nufin alaƙa ta yan uwantaka ko auratayya ko wani abu, ko kuma alaƙa ce ta yaro da uba ko soyayya?
La ilaha illallah. Ana maganar Soyayya ce ta gado. Ai yanda muka samu labari da mahaifinsa da mahaifina, ai abu ne na sirri na ƙauna wadda take kamar gada suka A tsakani.
a tsakaninsu.
Saboda an ce in ya shiga shamakin shi na Jalo ko zaurensa suna yin Isiyaku, sai su yi hira har magariba ta ritsa su da ciki. Kuma idan suna hirarsu ta zumunci suke. Haka kuma mahaifiyarsa ba ta da gefe a gidan su Shamakin Kano Wada, wato mahaifinsa kenan. Mahaifiyar mahaifina ba ta da gefe, ɗan gida ce. Saboda haka wannan soyayya ce bai manta ba. Kai ni a taƙaice ma yanzu ina da ɗa wanda na sa masa sunan Shamakin Kano saboda soyayya.
Allahu Gaskiya wannan soyayya ta yi kuma abin ya burge ni sosai.
Ƙwarai da gaske.
A cikin mutanen da zamu baka dama, al'adar wannan shirin duk sanda muka gayyato mutum mai tarihi irin ka, muna ba shi dama ya zaɓi mutum 10 a ciki, banda sarakunan nan da ka faɗa duka da kai zamani da su, ka faɗi waƙar da kai wa Allah ya ji ƙarai mai martaba Ado Bayero.
Ƙwarai da gaske.
Ka faɗi wadda ka ƙirƙirar wa a mai martaba Sunusi na biyu.
Na biyu.
Wace waƙa kai wa sarkin Kano Aminu Ado Bayero?
Shi kuma bayan an naɗa ni, an naɗa shi sarki ne masa waƙa. Shi kuma nake cewa raba gardama sadauki, sarkin Kano Aminu raba. Ina wannan waƙar ni kai na daɗin ta nake ji, saboda rausayawa nake. Waƙa ce kamar kusan ta bature da ake cewa kuma slow music ko? To haka take. Nake cewa Aminu ya yi biyayya.
Aminu ya yi biyayya, yadda sarki ya yi biyayya.
Gashe shi ma za a bi shi, raba gardama sadauki. Sarkin Kano Aminu.
Aminu ya yi biyayya, yadda sarki ya yi biyayya.
Gashe shi ma za a bi shi, raba gardama sadauki. Sarkin Kano Aminu.
Ɗan Ado na Dabo zaki.
Ɗan Ado na Dabo zaki.
Ɗan Ado na Dabo zaki.
Ɗan Ado na Dabo zaki, raba gardama sadauki. Sarkin Kano Aminu.
Sarki ikon Allah, sarki ajiyar Allah,
Sarki sirrin lahi, raba gardama sadauki.
Yawa.
Sarkin Kano Aminu. Me kama da Ado sarki,
Sarkin Kano Aminu.
Me kama da Ado sarki,
Sarkin Kano Aminu.
Me haƙuri na Ado sarki,
Sarkin Kano
Aminu. Mai imani na Ado sarki,
Sarkin Kano Aminu.
Mai tausayi na Ado sarki, Sarkin
Kano Aminu.
Mai kyauta na Ado sarki, Sarkin
Kano Aminu.
Raba
Gardama sadauki. Sarkin Kano Aminu. Shamaki Wada mu gode.
Ka mai wannan waƙar ne lokacin da ya fara zama sarkin Bichi ko kuma da ya zo sarkin Kano?
Sarki. A'a. Yana sarkin Bichi ban masa waƙa ba. Amma na yi masa waƙa dai bata fito ba.
Na'am.
Saboda yanayi na sarautar yadda ta zo. Ka gani ina
Tunda a wani lokacin kai basarake ne a masarautar Kano.
Masarautar Kano.
Na gane.
Saboda haka kaga dole sai ka ɗan tsahirta. Ka ga me abu zai yi saboda haka.
Tunda ku kuna biyayya ne ga fada.
Biyayya ne ga fada.
Eh, wanda yake sarki ku shine abin da kuke kalla.
Yawwa. Shine namu.
Masha
Saboda haka da ya zama sarkin Kano, Aminu ne masu waƙa. Ya bi sarkin Kano Ado, ya bi sarkin Kano Sunusi. Kuma gashi yau ya zama sarki. To kaga kowa zai bi shi. Sai nake cewa ɗan Ado na Daba zaki, yayi haƙurin na Daba zaki, yayi kama na Daba zaki. Ce ya raba gardama Aminu, yanzu mulkin Kano hannunsa.
Al'adar wannan shirin, duk sanda muka gayyaci mutum mai baiwa irin taka, yana da dimbin masoya da kuma hakimai waɗanda yake wa waƙa da kuma irin wani kirari da ya tanadar musu ko wani abu makamancin haka.
Na'am. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Wasu hakimai za ka bani mutum biyar?
Galadiman Kano marigayi Tijjani Hashim, don ba zan manta da shi ba.
Na'am.
Shi ne wanda ya taimaka wa iyayenmu, kuma ba ma iyayenmu ba, ya taimaka ma al'umma gabaki ɗaya.
Na'am.
Kowa ya san Galadima. Da shi zan fara
Na'am.
a cikin waƙar da zan yi.
Isa ke Galadima.
Amadu Bambarde, Isa ke Galadima.
Amadu kanin sarki.
Amadu ganin sarki.
Amadu kanin sarki.
Amadu ganin sarki da
mai isa da ƙasaita.
Amadu Bambarde, Isa ke Galadima.
Duk mai isa da ƙasaita
baya isar Galadima.
Duk mai isa da ƙasaita
baya isar Galadima. Amadu Bambarde, Isa ke Galadima.
Yadda Allahu sarki ya hukunta wa bawa
ya fi daidai da shi ne. Amadu Bambarde, Isa ke Galadima.
Zauna bisa alheri
ka tashi dai da alheri. Amadu Bambarde, Isa ke Galadima.
Fadar Kano kwata-kwata.
Fadar Kano kwata-kwata.
Fadar Kano kabuka.
Fadar Kano kabuka. Kai ne idanunta. Amadu Bambarde, Isa ke Galadima.
Yan uba sai ku kauce.
Ubarwa Allahu iko.
Yan uba sai ku kauce.
Ubarwa Allahu iko. Amadu Bambarde, Isa ke Galadima.
Amadu Kane.
Amadu Kane sarki.
Amadu Kane sarki.
Amadu Kane sarki.
Mai isa da Duk mai isa da ƙasaita
kasaita. baya isar Galadima. Amadu Bambarde, Isa ke Galadima.
Ni ina barar mota ba dan halina ba, ba dan isa ta ba, domin
kabarin Hashim. Amadu Bambarde, Isa ke Galadima.
Nan da nan yaban mota domin kabarin
Nesa Hashim. Amadu Bambarde, Isa ke Galadima.
Amadu ƙorin sarki.
Amadu Gane sarki.
Amadu ƙanin sarki.
Amadu Gane sarki. Mai isa da gasaita.
Amadun gidan Bisa alheri.
Ka tashi dai da alheri.
Zauna bisa alheri.
Ka tashi dai da alheri. Mado.
To masha Allah, bayan Galadiman Kano sai kuma wani hakimi za ka
Sai kuma Falakin Kano.
To Falaki, menene alaƙar da take tsakanin?
Shi kuma ya nuna mun ƙauna shi ma, kuma ƙanin sarkin Kano ne wannan na yanzu. Hasali ma dai idan kana son soyayyar sarki, to sai ka hada da Falaki.
So Falaki yana da wani yana da wani kamar
Yana da Sarki yana son sa, ƙaninsa ne mutuƙa da gaske.
Masha Allah.
Sai Ƙwarai da gaske.
Shi ma akwai soyayya tsakani ta tsakani sosai a tsakanin.
Ƙwarai da gaske.
Masha Allah, to Allah ya ƙara kusanci.
Ana bore a barja da kai, Falakin Kano Mustapha.
Hana bore a barja da kai, Falakin Kano Mustapha.
Ana bore a barja da kai, Falakin Kano Mustapha.
Allah ya tsare mana Mustapha.
Allah ya tsare mana Mustapha.
Ya tsare shi da sharrin 'yan uba.
Ya tsare shi da sharrin yan uba. Ana bore a barja da kai, Falakin Kano Mustapha.
In ban da nufin Allah ko
Na zauna ba zai tashi ba.
A in ban da nufin Allah
Ko na zauna ba zai tashi ba. Ana bore a barja da kai, Falakin Kano Mustapha.
Mai wuyar gaba kar aja da kai.
Mai wuyar gaba kara ja da kai.
Kowai ja maka shi zai sha wuya.
Kowa ya magaje zai sha wuya.
Kowai ja maka shi zai sha wuya.
Kowa ya magaje zai sha wuya. Ana bore a barja da kai, Falakin Kano Mustapha. Falakin Kano Mustapha. Falake dan babban mutum kuma jika ga babban mutum. Falakin Kano Mustapha. Falake dan babban mutum kuma jika ga babban mutum. Ana bore a barja da kai, Falakin Kano Mustapha.
Yawa. Ya sunan kadan Mustapha.
Kake yaye ne kai dogo, kun je sunan gadan Mustapha.
So bayan Falakin Kano sai kuma wane ne?
Dan Masani.
Na'am.
Dan Masani ubana ne. Eh, Dan Masani, alhamdulillah.
Dan Masani mai rasuwa ko kuma Dan Masani
A na yanzu, Abdulkadir na yanzu. Dan Masanin Kano.
Na'am.
Ɗa ne a wajen shi wancan Dan Masani mai tama da ya rasu.
Na'am.
Eh, dan shi uba ne, uba dai nake yi.
Masha
Shi ma yanzu ina da ɗa a gidana, Dan Masani.
A'a.
Na Kotso.
Kai. Sarkin Kotso fa yanka ya maka yawa fa.
To ai wanda ya nuna ƙauna, ka nuna masa kai ma kana yi da shi.
Gaskiya ne.
Eh.
Dan Masanin Kano na yanzu.
Abdulkadir Dora.
Yawa.
Dan Masanin Kano na yanzu.
Abdulkadir Tura Haushi, Dan Masanin Kano na yanzu.
Abdulkadir Dora Haushi, Dan Masanin Kano na yanzu.
Ya mai raba gardama Dan Masani.
Ba a yi masa gardama Dan Masani.
Ba a yi maka gardama Dan Masani.
Ba a yi maka gardama Dan Masani. Abdulkadir Dora Haushi, Dan Masanin Kano na yanzu.
Da dama da hauni sai ya banka.
Babba da yaro ya ba ma Abdulkadir Dora Haushi, Dan Masanin Kano na yanzu.
Da dama da hauni sai ya banka.
Babba da yaro ya ba ma Abdulkadir Dora Haushi, Dan Masanin Kano na yanzu.
Ga mai raba riguna Dan Masani.
Ga mai raba riguna Dan Masani.
Ga mai raba riguna Dan Masani.
Ga mai raba riguna Dan Masani. Abdulkadir Dora Haushi, Dan Masanin Kano
Arna ba sa haima.
Musulman ba za haima.
Arna ba sa haima.
Musulman ba za haima. Abdulkadir Durauje, dan masanin Kano na yanzu. Dan masanin Kano na yanzu, dan masanin Kano na bara.
Bayan ɗan masanin Kano sai kuma wane ne?
Sai kuma mu tafi ga ɗan Isan Kano.
Na'am.
Shi kuma ɗan Isan Kano ɗan Galadiman Kano ne marigayi Tijjani Hashim.
Na'am.
Shi ma ba laifi, alhamdulillah.
Ɗan Isan Kano Barde.
Ya ɗauki halin girma, ya gaji Galadima, dan Isan Kano Barde.
Ya ɗauki halin girma, ya gaji Galadima, ɗan Isan Kano Barde.
Ya ɗauki halin girma, ya gaji Galadima, dan Isan Kano Barde.
Yawa. Baban su zage Nura.
Baban su maji daɗi.
Baban su zage Nura.
Baban su maji daɗi, ya ɗauki halin girma, ya gaji Galadima, dan Isan Kano Barde.
Yawa. Allah ya wadata ka.
Mu ma ya wadata mu.
Allah ya wadata ka.
Dan Isan Kano Barde.
Na ce ka zamo sarki, waɗansu na ta mamaki. To a bashe ya yi sarki, tun da dai ya zam sarki, kai ma
za ka zamo sarki. Ya ɗauki halin girma, ya gaji Galadima, dan Isan Kano Barde.
Na ce ka zamo sarki, waɗansu na ta mamaki. To a bashe ya yi sarki, tun da dai ya zam sarki, kai ma za
Za ka zamo sarki. Ya ɗauki halin girma, ya gaji Galadima, dan Isan Kano Barde.
Yawa.
To alhamdulillah. So bayan ɗan Isan Kano sai kuma wane ne a cikin mutanen da ka bari?
Sai kuma Allah da za mu yi ta sarkin dawaki mai tuta na Kano, Bello Abubakar. Shi ma ɗan sarkin dawaki mai tuta ne, Abubakar.
Masha Allah.
Sarkin dawaki mai tuta, Haji Bello dan Abubakar.
Sarkin dawaki mai tuta, mai tuta, ɗan mai tuta, mai tuta ji
Kan mai tuta, Haji Bello dan Abubakar.
Yawa.
Sarkin dawaki mai tuta.
Sarkin dawaki mai tuta, mai tuta kuma ɗan mai tuta.
Mai tuta je kan mai tuta, Haji Bello dan Abubakar. Sarkin dawaki mai tuta.
Allah ya taimake ka.
Allah ya taimake ka.
Allah ya baka sa'a.
Allah ya baka sa'a.
Allah ya taimake ka.
Allah ya taimake ka.
Ka gama cikin salame.
Ka gama cikin salamin, Haji Bello dan Abubakar. Sarkin dawaki mai tuta.
Sarki ya yarje ma abin da ka ce kuma.
Haka za a yi.
Sarki ya yarje ma
Abin da ka ce haka za a yi, Haji Bello dan Abubakar.
Yawa.
Sarkin dawaki mai tuta.
Allah sa ka gama a salame.
Allah sa ka gama a salamin, Haji Bello dan Abubakar. Sarkin dawaki mai tuta.
Baban Wakili Aminu.
Allah ya biya ka buƙata.
Baban Wakili Aminu.
Allah ya biya ka buƙata.
Sarkin dawaki.
To ka ba mu mutum biyar a cikin hakimai. To za mu tafi kamar attajirai ko kuma kamar mutane da suka maka wata kyauta ko wani abu na bajinta wanda ba za ka manta da su ba.
Ƙwarai da gaske.
Al'adar wannan shirin muna ba da mutum biyar biyar ne, nan ɓangaren da nan ɓangaren. Tunda kuna harka da sarakuna da kuma mutane isassu da kuma mutane waɗanda suke taimakon al'umma. So da wa za ka fara a cikin irin wayannan mutanen? Waye maka wata abu ko kuma wata kyauta da kai da mutanenka wanda ba za ka manta ba?
Da Nura Usaini.
Na'am.
Shi ɗan siyasa ne. Kuma ya nuna mun ƙauna sosai da gaske.
Masha Allah.
Nura Usaini mai hana banza.
Ya buƙarfin a kai masa wargi. Nura Usaini mai hana banza.
Ya fi ƙarfin a kai masa wargi. Nura Usaini mai hana banza.
Ya buƙarfin a kai masa wargi. Nura Usaini mai hana banza.
Nura Usaini sannu da fama.
Nura Usaini sanni da fama.
Ƙarfin
A kai masa wargi. Nura Usaini sanni da banza.
Nura Usaini mai hana banza.
Nura Usaini mai hana banza. Ya buƙarfin a kai masa wargi.
Yawa.
Nura Usaini mai hana banza.
Jikan na Abba Kano da fama.
Jikan wuce wargi.
Tangaza ya Jikan na Abba sannu da fama.
Jikan Tangaza ya wuce wargi. Ya buƙarfin a kai masa wargi. Nura Usaini sannu da fama.
Ya Allah ya tsare ka Nura.
Girma Rasulu ne maka fata. Ya buƙarfin a kai masa wargi. Nura Usaini mai hana banza.
Baban Aliyu, baban Fati, ka gaji arziki a gidanku ba a
yi maka gorin komai.
Ba a yi maka
gorin komai. Ya buƙarfin a kai masa wargi. Nura Usaini mai hana banza.
Ɗan Nafisa to baban Nafisa.
Dan Nafisa to baban Nafisa.
Ya fi
ƙarfin a kai maka wargi. Nura Usaini mai hana banza.
Nura Usaini mai hana.
Nura Usaini mai hana banza.
Ya fi
ƙarfin a kai masa wargi. Nura Usaini mai hana banza.
Jikan na Abba sannu da fama.
Je kan Tangaza bai gajiya ba.
Jikan na Abba sannu da fama.
Je kan Tangaza bai gajiya ba. Ya buƙarfin a kai masa wargi. Nura Usaini mai hana banza.
Sai Abduladiyo, shi kuma ɗan kasuwa ne.
Alhaji Audu Ladiyo, giwa ba a ja da kai.
Alhaji Audu Ladiyo, giwa ba a ja da kai.
Alhaji Audu Ladiyo, giwa ba a ja da kai.
Alhaji Audu Ladiyo, giwa ba a ja da kai.
Duk mai sanya ja maka,
Allah ya sa ya waɗe ka. Alhaji Audu Ladiyo, giwa ba a ja da kai.
yo. Duk mai sanya ja maka,
Allah ya sa ya waɗe ka. Alhaji Audu Ladiyo, giwa ba a ja da kai.
‘Yan kasuwar Kantin Kwari sun san
Audu ya isa. Alhaji Audu Ladiyo, giwa ba a ja da kai.
‘Yan kasuwar Kantin Kwari
sun san Audu ya isa. Alhaji Audu Ladiyo, giwa ba a ja da kai.
Ga ilimi ga arziki.
Audu ga ilimi ga arziki.
Ga ilimi ga arziki.
Ga ilimi ga arziki. Alhaji Audu Ladiyo, giwa ba ja
Namu ne.
Baban Hassan da Usaini, baban Hinda namu ne. Alhaji Audu Ladiyo, Gewa ba ja da Allah ji kan Haji Aminu girma Rasulu
Eh. Rasulu addu'a.
Allah ji kan Haji Aminu girma Rasulu addu'a. Alhaji Audu Ladiyo, Gewa ba ja da kai.
Eh. Masu saye da siyarwa, ku zo ga Audu Ladiyo.
Kunshe baya zalwala, Alhaji Audu Ladiyo, Gewa ba ja da kai.
Yawa. Masu siye da siyarwa, ku zo ga Audu Ladiyo.
Kun san baya zalwala, Alhaji Audu Ladiyo, Gewa ba ja da kai.
Ga ɗan Aminu Adali.
Ga ɗan Aminu Adali.
Ga ɗan Aminu Adali.
Ga ɗan Aminu Adali, Haji Audu Ladiyo, Gewa ba ja da kai.
Duk mai sanya ja maka,
Allah ya sa ya waɗe ka, Alhaji Audu Ladiyo, Gewa ba ja da kai.
Eh. Mai unguwar mazan ƙwarai,
Wannan ya gaje isa.
Mai unguwar mazan ƙwarai,
Wannan ya gaje isa, Alhaji Audu Ladiyo, Gewa ba ja da kai.
To wannan masoyana ne. Sannan akwai Kawu Sumaila.
Masha Allah.
Kawu Sumaila yanzu haka motar sama tana gidana.
Allahu akbar. Sanata kenan.
Sanata, eh.
Mutanen Kano ta Kudu, to sanatan ku ya gwangwaje.
Ya gwangwaje.
Ya gwangwaje sarki da mota.
Shekara 5 kenan.
Masha Allah.
Eh,
A ka ce alaƙa tsakaninka da Kawu Sumaila ba ta yanzu ba ce kenan.
A ƙwarai da gaske.
To me za ka ce akan Kawu Sumaila?
Kawu Sumaila mutum ne wanda yake mai kula da mutane. Kuma Kawu Sumaila ya san nasa. Sannan Kawu Sumaila ba rago ba ne, jajirtacce ne.
Masha Allah.
Yana yin abu da zuciyarsa. Kuma yana sane da duk abin da aka yi masa na soyayya.
Masha Allah.
Baya mantuwa.
Ka tanadi kirari mai kyau da za ka yi wa Kawu Sumaila ko? Domin yadda ya baka motar nan, ka san yau sai mun kama ka masa kirari mai kyau.
Allah ya
Masoyan Kawu Sumaila, Honorable Babire, dan kai zan fara kira. Insha Allah za ka ga sako.
Mai ƙwazo da mahimma.
Sanata Kawu Sumaila, mai ƙwazo da mahimma.
Sanata Kawu Sumaila, mai ƙwazo da mahimma.
Sanata Kawu Sumaila, mai ƙwazo da mahimma.
Yawa. Shi ne ya bani mota.
Shi ne ya bani mota, Sanata Kawu Sumaila, mai ƙwazo da mahimma.
Sanata, ka wuce rai ne ko da
gida da daji.
Sanata, ka wuce rai ne
Ko da gida da daji, Sanata Kawu Sumaila, mai ƙwazo da mahimma.
Gwamnati na ta yabanka, jama'a na ta yabanka.
Sun ce ka iya aiki, Sanata Kawu Sumaila, mai ƙwazo da mahimma.
Gwamnati na ta yabanka, jama'a na ta yabanka, sun ce
ka iya aiki, Sanata Kawu Sumaila, mai ƙwazo da mahimma.
Ko gobe a dawo zaɓe, Kawu kai ne
za ka wata.
Kawu kai ne za ka koma. Kawu kai ne
za ka koma.
Ko yau a dawo zaɓe, Kawu Sumaila
za ka koma, Sanata Kawu Sumaila, mai
Yawa.
Kwazo da mahimma.
Kullum muna ta du'a'i, Allah sa ka yi mana gwamna, Allah sa
ka yi mana gwamna, Sanata Kawu Sumaila, mai kwazo da mahimma.
Kullum muna ta du'a'i, Allah sa ka yi
mana gwamna, Sanata Kawu Sumaila, mai kwazo da mahimma.
Rana baki mu kama.
To masha Allah, bayan Kawu Sumaila sai wane ne kuma za ka yi magana a kansa a cikin waɗanda suka kyautata maka?
Akwai Profesa Adamu Gwarzo.
Alhamdulillah, dan mutanen Gwarzo kenan.
Profesa
Mai gidanmu maganin kukanmu ba? Na'am.
Shi ma mutumin kirki ne ƙwarai da gaske.
So dangin Agege.
Mai ilimi na zamani ne, mai ilimi na addini.
Allah ya taimake ka, Profesa Adamu Gwarzo, so dangin Agege.
Ga wazirin Hausan Turai, su ma suna ta yaban
Banka, Profesa Adamu Gwarzo, so dangin Agege.
Kuma garkuwan ilimi ne.
Kuma garkuwan ilimi ne.
Kuma garkuwan ilimi ne.
Kuma garkuwan ilimi ne.
Shugaban Maryam Abacha University da yabanka.
Profesa Adamu Gwarzo, so dangin Agege.
Profesa Adamu Gwarzo, babba da yaro
sai yabanka, Profesa Adamu Gwarzo, so dangin Agege.
Profesa Adamu Gwarzo, so dangin Agege.
Profesa Adamu Gwarzo, So dangin Agege.
Yawa. Allah ya taimake ka.
Allah ya baka sa'a.
Ka gama cikin salame.
Ka gama cikin salame, Profesa Adamu Gwarzo, so dangin Agege.
Sarkin dawaki babba mu gode.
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 Gwarzon Profesa da haira.
Gwarzon Profesa da hairan Profesa Adamu Gwarzo, so dangin Agege.
To.
Na san da yawa suna dai ganin ana buga ganga, amma ba sa gane cewa kowace ganga akwai sunanta.
Eh, kowanne
Akwai ganga ta mafarauta, wadda ita ma mun tattauna da masu kiɗan farauta a nan, su ma sun ba mu nasu sunayen daban.
Gaskiya.
Sannan akwai ganga wata marauka ake kiransu ne ko menene, za ga su ma dai Yes, to menene wai?
Akwai banga. Akwai taushi.
Na'am.
Akwai jauje.
Na'am.
Akwai kalangu.
Na'am.
Akwai gangar ita kanta ta bishi, kiɗan bishi, duk gashi. Shi sa a lokacin da aka naɗa nake ta tunanin lallai in tantance aya da tsakuwa, amma sarautar sarkin kiɗa ce. To kiɗan mai kiɗan kotso shi ne sarkin kiɗan kotso.
Na'am.
Kaga kowa aka gaya kotso, wanda ya san kotso ya san wannan ne.
Masha Allah. To zan miƙo ma kotsanan da kaina, ni ma dai kan ne karambani. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, wannan shine kotso, kuma za ku ga a tattare da shi akwai wasu 'yan abubuwa. Wannan zare-zaren, Allah ya taimaki sarki, a zaren menene kuma me ake kiran shi?
Kirtani muke ce masa.
Ok, wannan kirtani ake kiransa. To amma shi wannan daman na ratayewa ne ko?
Na ratayawa ne.
Shi wannan fatan shi kuma menene?
Ai ita fatar wato hikima ake yi.
Na'am.
Akan sa igiya dai da ka sani.
Na'am.
A shirya ta.
Na'am.
A kuma ɗaure ta.
Na'am.
Da waɗansu zarurruka ko kuma haka fata. In aka ɗaure ta kuma sai an lissafa ƙofa nawa ce da shi. Sannan ita ma in an gama shirya ta an tsara ta, sai a huda ƙofofin.
Na'am.
Iya adadin ƙofofin da suke jikin kwaura.
To shi wannan Na san masu kallo da yawa da suke kallon mu za ku ga abin yayi shape kamar irin na turmi. Amma kuma mun san turmi daman wannan ɗaya ne da shi. Shi kuma wannan kaga abin da yake nan shine a nan.
Shine a nan.
To wannan wani irin itace ne ko kuma wace bishiya ce?
Itacen Bishiyar ƙirya ce.
Bishiyar ƙirya.
Eh.
Na'am.
Ko ta kaɗanya.
Na'am.
Masu yin aikinsu su ma suna nan gadaddu ne kamar yadda muke takaman mun gaji kiɗa.
Na'am. Na'am.
To su kuma haka suka gaji irin wannan sassaƙar. Su za su sassaƙa ma kotso.
Na'am.
Kuma za su sassaƙa ma kalangu.
Na'am.
Kuma za su sassaƙa ma taushi.
Na'am.
Sannan za su sassaƙa ma jauje. Duk irin waɗannan sassaƙe-sassaƙen duk su suke yi.
To na leƙa cikinsa na ga straight za ka wuce. Kamar yadda kuke gani gashi, za ku ga akwai ƙofa ga ta nan ta miƙe sosai a ciki.
Fitar da iska yake. Yana
So wannan su suke da dabarun da suke yi su kankare cikin a samu wannan.
Su kankare ciki. Ƙwarai da gaske.
Masha Allah. Sarki, kafin na baka dama ka yi magana, ga wani abu akan abun, wani ɗan brown, shi kuma menene?
Nike ne shi kuma.
Hmm?
Nike ake ce masa.
Nike.
Nike.
To shi da me ake haɗa shi?
Wato a ƙasar Gaya da waɗansu gurare su suke yin sa.
Na'am. Na'am.
Su ma gadaddu ne yanda muke taƙaman mun gaji kiɗan.
Su wannan abun kawai suke yi.
Eh, su ma kuma su suka san da irin ƙasar da suke yi, ƙasa ce suke sarrafa ta har sai ta dawo wannan. Yanzu idan ya bushe, kana sa masa mai, man kuli-kuli ko man shanu, zai dawo ɗanye.
Na'am. Na'am. Zai ƙara koma ɗanye.
Eh, ko shekara nawa zai yi.
To shi me yake ƙarawa?
Shi yake bawa kotso ɗanɗano, kamar magi ne.
Na'am.
Idan ba shi, kiɗan duk da zai yi ba za ka ji yana ba da sauti mai daɗi ba.
To Allah ya taimaki sarki, yanzu kamar mutumin da bai gada ba, misali yanzu kamar ni, a ce ina son in fara buga kotso, ta ina zan fara?
Kaga dai wannan
Ana iya samun wanda bai gada ba?
Eh, kaga dai wannan bahago ne.
Ok, akwai bahago, akwai badami.
Eh, akwai bahago, akwai badami. Wannan badami ne. Wanda yake da hagu za a ɗauko niken ne a dawo masa da shi ɓangaren.
Ok.
Badami ne wannan.
Shine kamar nan kenan haka.
Eh.
Na gane. Masha Allah. To alhamdulillah, masu kallon mu, kun ga wannan shine aims ɗin wannan shirin. Muna son ya zama na cewa muna matso muku da nesa kusa. A cikin baitin da kai na waƙar da kai wa mai martaba Sarki Ado, tabbas na san waƙar ana yawan sa ta Arewa Rediyo. Akwai wani shiri da suke na kamar kaɗe-kaɗen gargajiya haka da sauransu. Amma waye ya yi, yaushe aka yi ta, wallahi ban sani ba. Sai ga shi yau Allah ya yi na tattaunawa da wanda ya yi waƙar, wanda kuma shi ya ƙirƙire ta. Kun ga wannan babban nasara ce. Saboda haka ku ci gaba da bibiyar wannan shafin namu na Tubeless Media Concept. Za mu ci gaba da kawo muku mashahuran mutane waɗanda kuke jin waƙoƙinsu da kuma abubuwansu na al'ada. Ku riƙa ganin su da idonku.
Shi kotso yana da asali tun zamanin da ake yaƙi.
Na'am. Na'am.
A yadda muka samu tarihi a Damagaran, idan sarkin Damagaran Ahmadu Kuran Daga zai fita yaƙi, zabiyarsa ce take bugawa ta nemi masa kirari, tana masa waƙa. Kuma in aka fita bakin daga, wancan sun ja daga, waɗancan sun ja daga, ita za ta je tsakiya ta ziga sarkinta ta kuma jefar da kotsan. In ta jefar sai ta ce a ɗauko mata shi.
To mutanen sarkin Damagaran take so su ɗauko ko kuma wancan wanda aka je yaƙi?
Duk wanda ito jarumi ne.
Na'am.
Saboda haka in an taho za a ɗauki kotsan a nan faɗa zai kaure.
Tofa.
Wannan mun samu wannan tarihi.
Masha Allah.
Saboda haka ita take abun nan ɗinsa ta wurga ta jefa. Kuma na tuna baka labarin shi Musa da muka gaje shi, shine asalin gidanmu.
Na'am.
Shi masarauci ne.
Ka ce ya gada gaba da baya.
Eh, shi sarauta igada ba kiɗa igada ba. Amma saboda yanayi na zamani, Sarkin Kano Alu ya rataya masa kotso. Ya ce masa kiɗa.
Saboda in ya masa sharar turken doki, yakan tuno waƙar da ita zabiyar take yi wa sarkin Damagaram.
Yana ji.
Sai in yana rera, yana rera, sai ce wannan waƙar fa ai zabiya ce take yi wa sarkin Damagaram, Ahmadu Kuran Daga. Sai ce za ka iya mai? Sai ce sarki ya daɗe, tun da ka ce ai maka, sai ai maka. Sai ce da me ake yinta? Da kotso. A ina za a samu kotso? Ya ce a
Damagaram.
A Daura.
Ok, a Daura.
Eh. Shi ne aka samu kotson a Daura. Kuma da izo ya naɗa shi a sarki, sai ya ce to sai dai ibar masa cikin gidan, tunda shi ba za a yi sarki biyu a gida ɗaya ba. Saboda haka sai ya ce duk inda iga ya yi masa, ije zai ba shi. To shi ne ya ɗaura siddi, ya yi gabas wajen ƙofar mata akan doki, bai ga inda ya masa ba. Ya dawo ya yamma, bai ga inda ya masa ba. Sai da ya hango gidan yari, babban gidan yari ne nan Kurmawa, inda shi ne yanzu asalin gidan namu. Sai ya zo ya tsaya a wajen, sai irin masu kula da ɗauraro sai suka taso suka gaishe da shi yana kan doki, ranka ya daɗe, lafiya? Sai ya ce nan me? Sai ya ce ai ɗauraro ne. Mutum nawa ne? Ya ce ba su fi mutum kaza ba. Sai ya ce to ba komai. Sai ya juya zai tafi, sai ya ce ranka ya daɗe, lafiya? Sai ya ce a'a, fita za ku yi ku bar min gidan.
Gidan yarin?
Eh.
Nan Kurmawa dai?
Nan Kurma, ba ta cikin gari ba, ita ainihin can Hausawa ɗin. Ai gidan yari ne gidan namu, a Kurmawa ce. Saboda haka sai ya ce a fita za ku yi ku bar min gidan. Sai ya ce to ba komai. Sai ya to gaya wa Alu, ya ce ya ga guri. Ya ce ina ne? Sai ya ce Kurmawa. Sai ya ce a'a, ai wannan gidan ya ma girma. Sai ya ce ran sarki ya daɗe, kai ka ce duk inda na gani za ka ban, ba za ka faɗi zance kuma. Sai ya ce iya haka ne. Sai ce to amma sarkin kiɗa Musa, ai gidan ya maka yawa. Sai ya ce zuri'a zan zuba a gidan.
Allahu akbar.
Sai da izuba ‘'ya'ya 41 a ciki, har da ƙwarƙwarar da shi Alu ya ba wa Musa, ita ma sai da ta zo ta yi zuri'a a ciki.
Yanzu wannan zuri'a da ya zuba suna nan a wannan gidan?
Bude buɗe.
Allahu akbar.
Bude. Wasu kuma sun yi nan gabas, su ma sun zuba zuri'arsu, suna Gombe. Suna nan muna zumunci da su.
Alhamdulillah.
Su ma bataliya ce ta yi kwatankwacin gidanmu. Kwarai da gaske.
Yanzu a cikin wannan zuri'ar, yaya suke ji cewa har yanzu ana damawa da su a cikin masarautar Kano, kuma a kowane lokaci ana samun wanda yake jan kambun wannan sarautar?
Ai
Akwai wani abu da kuke shiryawa naku na iyayen zuri'a, ku yi wani biki wanda za a buga kotso na gaske, ko kuma yaya abin yake?
Ai sai dai mu zumunci, amma ba buga kotso ba. Su ai sun san kotson ne ya haife su. Saboda haka duk sanda za a yi, da na Gombe da na Katsina, Matazu, duk suna zuwa. Su zo a yi family meeting. Gidan baya ɗauke mu.
Amma har yanzu akwai wani shaida ko katanga ko wani abu da zai nuna?
Ai, Gida ne wanda kyauta ce irin ta sarakai.
zai
Ai da ya bashi gidan, da ya zuba zuri'ar waɗansu, kasan ba za su bari gida haka ba, saboda kada a zo a ci dinga cewa ai gida ne na sarauta. Saboda haka kowanne ijajja Katangar yadda yake ganin, tunda babban gida ne, ba na wasa ba.
katanga.
Kowa ijajja, ijajja, ijajja.
Wato kaga a wannan
Ni ma yanzu na ja na.
Wato kaga a wannan lokacin akwai power.
Akwai fawa.
Da kuma mahimmancin da wato su sarakunan, ba sarki ma mai lamba ɗaya ba, ina nufin sarakuna na a ɓangaren irin kama a ce sarkin taushi, sarkin kaza, sarkin kaza, akwai wata fawa da suke da ita a wurin sarakuna na wannan lokacin wanda ana iya musu kyautar ban mamaki.
Ai shi Mawaƙi makaɗi na gargajiya ai maganar ubangidansa yake ji. Kuma sai da izinin ubangidansa yake ma fita yi wani gurin. Kamar misali ya tafi Zazzau ko ya tafi Sarkin Gombe.
Na'am.
In ma ba da izinin sai ba, in ya je dawo sai ya zo ya gaya wa sarki ya je. Kuma duk abin da zai yi da bazarsa zai yi rawa. Kuma ba kyauta ta bajinta kuma.
Na ga lokuta da dama Na ga lokuta da dama in kuka je aka muku kyauta ma sai kun zo zaman fada kun ce Allah ya taimaki sarki, na je wuri kaza, wane ya bani kaza domin ka, wane ya bani kaza domin ka, wane. So kana tsoron wanan zai faɗa wa sarki ne ko kuma a al'ada ce ta sa ake haka?
Ai idan aka gaya wa sarkin zai ji daɗi, wane ɗan uwansa ya kula da nasa.
Na'am.
Shi ma idan nasa sun zo zai kula da su.
Na gane.
Ai hikimar kenan.
Eh, na gane hikimar. Masha Allah.
Hikimar kenan.
Masha Allah.
Kuma game da kyauta, iyayen me suka rasa? Ba abin da suka rasa. Akwai lokacin da tarihi ya nuna Sunusi sai da ibawa sarkin kiɗa Abdulrahman doki 9. Doki 9.
Sunusi na farko ko na biyu?
Na farko. Doki 9. Wannan na jan wannan, wannan na jan wannan, wannan na jan wannan. In za mu yi wannan hirar wallahi lokacin sai mu episode ake cewa ko sai mu 15 ba mu gama.
To masu kallon mu, za mu dan ƙara tafiya hutun rabin lokaci domin mu dan ƙara ba bakon mu ruwa ya sha da kuma ya dan huta kaɗan. A dakace mu na 'yan sakanni. Sarkin kiɗan Kotso.
Na'am.
Kowane makaɗi akwai lokacin da in yana kiɗa ko yana waƙa ya fi shiga nishaɗi, ya fi jin daɗi. Yaya kake tsinta kanka kuma wani irin lokaci ne ka fi jin daɗi?
Eh, tabbas ana samun irin wannan yanayin.
Na'am.
Ni gaskiya lokacin da nake tsintar kaina guri biyu ne.
Na'am.
Ko dai in je in tarar da masoyina gani gashi zan yi waƙa. Kuma yana son abun. To sannan ne nake jin ina nishaɗi. Kamar Allah ya ji ɗan Galadima. Tijjani Hashim. In na je in ne masa waƙa, wallahi shi kansa ji ike yi kamar duk duniya ma ba ɗan sarki sai shi. Saboda ina zaune kallo na ike yi, ina saurara ta. To ni kuma haka nake so dama. Saboda sannan ne zan yi faɗa abin da nake so da in faɗa. Ai sanda zai bani motar nan, ai yana zaune gani gashi ina kallo na ina kallon sa. Na yi masa waƙar. Kuma ban taɓa yin wannan waƙar ba a wannan lokacin sai a sannan.
A ranar?
A ranar ita taɓa jinta kuma wallahi. Sannan kuma ya ban mota.
Saboda waƙar?
Eh. Saboda ina zaune ina yi masa waƙa ina Ahmadu Uban Barde. Ki sake Galadima. Ana ba a jan kayaƙi Ahmadu. Duk mai isa da ƙasaita baya isa Galadima. Kuma in ka yi gidan Daudu to ba ka yin kyauta irin ta Daudu. In ka yi kyauta irin ta Daudu ba ka arzikinsa. In ka yi arzikinsa to ba ka mulki irin nasa. Ahmadu ƙanin sarki, ina son ka ce da shi ƙanin sarkin Kano a wannan lokacin. To aka yi sa'a abin izo da gaba, na same shi yana zaune dama kuma kusan shi ya ce in zo, amma a lokacin rikodin yake so a yi masa. To kuma sai ruwan sama isa ko. Sai aka ce to mu shigo falo ma gashi nan yana zaune a falo. Wallahi da na fara na hau kansa ina zaune, na tambayi motar nan, ban motsa daga gurin nan ba wallahi sai da ya ban mota.
Masha Allah.
Kuma ya bada kuɗi, sannan ya sake min sabon naɗi ma, sabon naɗi yau don ya kawo rawani an naɗa ni, an kawo babbar riga An kawo alkyabba ya bani.
A gidansa aka sake masa wani.
A gidansa yi sake
Daman lokacin ba da naɗa ka ba kenan.
An naɗa ni a lokacin ba, ban daɗe sosai ba, saboda yana jin ina yin waƙoƙi na sababbi a gaban Sarkin Kano Ado. To kuma rannan da sanda a yi ji, sai aka ce in zo da daddare zan masa kiɗa. Sai na ce to, shine na je na Amadu ƙanin sarki mai isa, duk mai isa da ƙasaita baya isa fadar Kano kwata-kwata, kai ne idanunta.
Tofa.
Ina ziga shi, ina kuma ɗaga hannu, yan amshi na ne suna cafkan mun, wasu kuma su yi baiti, su suna yi min baiti, na ba su dama su yi baiti. Shi kuma abin da yake so kenan Galadima.
To ta ya kake iya ɗan ba su dama suna baiti?
Ai, da kayan ƙura ma za ka yi, ina ji ni kuma zan sauka zan ƙyale ka kai. Kuma inda lokaci ma za ka ji Galadima na ya kama. Saboda haka a wannan lokacin na ɗaga hannu nake cewa, ni ina barar mota ba don halina ba, kuma ba don na isa ba. Yan amshi na suka ce domin kabarin Hashimu. Ai an gamu.
Mahaifinsa kenan.
Mahaifinsa kenan, an gamu. Wallahi ba zai tsallake ba. Na sake cewa ni ina baran mota ba don halina ba, ba kuma don na isa ba. Yan amshi suka ce amma don kabarin Hashimu. Kuma na ce idan ka so kai nufi ka bani mota, na ce ba a sa ka ko a hana ya je, sai ka ce an bashi mota. An gama.
An gama. Allahu akbar. Kai, Allah ya bar soyayya, Allah ya masa rahama, Allah ya sa yana aljanna.
To ina gabansa haka nake ji na ba ni da sa'a, haka nake ji na ina gaban Galadima. Kuma ba a yin wata 6 wallahi ban yi wa Galadima sabuwar waƙa ba. Lokacin da Allah ya karɓi Galadiman Kano, wallahi a dai makaɗan gidan sarki, ludayina yana kan dawo. Ludayina yana kan dawo, Allah ya karɓe shi. Ba abin da ya rage mun, ban taɓa kuma zuwa na ce da shi ga ai mun wata matsala ta taso mun ba, komai daki daki nake bin sa. Sai in ya ga dama shi yi mun. To da Allah bai nufa ba, ina dab da in na samu dama in tambaye shi kujeran Maka, sai kuma Allah ya karɓe shi, Allah bai ba. Har yanzu kuma ban je din ba.
Za a je insha Allah.
Allah ya yarda. Sannan kuma haka Sunusi wannan na yanzu, shi ma ina gabansa ina waƙa, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi, wallahi ji da ke kamar iska ake buga mun a jikina.
In kana gabansa?
Wallahi in dai yana zaune ina masa waƙa ji nake yi ba ta isa ta, ba ta ma tsarga mu.
Kirarin yana bacewa ne ko kuma
Wallahi waƙoƙi kawai nake masa, in ta zuba, ina ta yi, ina ta yi, ina ta yi. Kuma duk season ɗin da izo da shi ne masa waƙa ta wannan lokacin, ko lokacin da i Amirar Haji ne masa waƙa Amirar Haji.
To amma ta ya kake gane waƙar da kake a lokacin tana ratsa zuciyarsa yana jin daɗi?
To ai
Ka tunda na ga amawali ko?
Ba a dai magana wani abun Da sai in gaya maka, har waya yana Kaduna, har waya yayyo ma karewa.
Amawali a rufe. Na'am. Alhamdulillah.
Aka ce yake tambaya an ji waƙa ta, aka ce ran sarki ya daɗe, an ji waƙar sarkin kiɗan kotso. Aka ce ya sake cewa ka ji abin da yake cewa? Ice na ji abin da yake cewa. Ice kana ji fa? Ya ce har yanzu ni nake yi sarki. Wanda ikiwo ya ce to ran sarki ya daɗe, waye yake sarkin? Ai kai ne ɗin, har yanzu kai kake sarki.
Sarki.
Kuma Sarkin Kano Muhammadu Sanusi har Allah Ubangiji ya dawo da shi bai taɓa gazawa ba akan harkar mulki. Har Allah ya dawo da shi ji ike yi shine sarkin a ransa. Bai taɓa gazawa ba. Wani mahaluki sarki dai na yanka da zaka cire ya yi irin abin da Sarkin Kano su Muhammadu Sanusi yake, babu wallahi. Ɗin Najeriya ko da Afirka. Allah babu. Bai fasa ba, da abin da ka sani ina yi bai fasa ba.
Amma mutane suna cewa kamar a yawanci dawowarsa an ga irin makaɗa da fadawa da waye da sauran suna ta murna da raha. An ce akwai wani ɗan abu da yake ɗan babbayarwa haka da sauransu. Wannan abun da gaske ne ko kuma zance ne irin na mutane?
Ba na manta wani abokina yana a Sumaila yake, malamin makaranta ne.
Sai idan damuna ta sauka, sai ka ji ana cewa ai ruwa ya sauka, ai ruwa ya sauka, ai ni'ima ta sauka. Sai su a can manoman ba haka suke cewa ba. Su cewa suke yi da ruwa ya sauka sai su ce arziki ya sauka. Ka gane me nake so faɗa a nan?
Na'am, na'am.
To duk sanda Muhammadu Sanusi ya zo, arziki ne ya sauka. Kamar yadda manomi zai ga ruwa na damuna ya sauka ya ce ai ruwan damuna ya sauka, ya ce a kai arziki ne ya sauka, ba ruwan damuna ba.
Na'am.
To haka Muhammadu Sanusi yake, arziki ne yake sauka.
Masha Allah.
Lami da sarkin Kano dama Musa mijin daga bida arna yake.
Uban zagi Bubakar, Lami da sarkin Kano, da mamu mijin daga bida arna yake.
Yawa. Sarki Ubangijin Salama Jitau uban mabuɗi.
Baban su sha make mama maganin yan adam. Uban zagi Bubakar, Lami da sarkin Kano, da mamu mijin daga bida arna yake.
Ni kwanan farin ciki ba komai cikin zukata.
Mun auna arziki Mamman da kai karika, uban zagi Bubakar, Lami da sarkin Kano, da mamu mijin daga bida arna yake.
A zo a san kuɗi ko sannan a san dawaki.
Sannan mu ɗebo haja, sannan mu sha jarmiya, uban zagi Bubakar, Lami da sarkin Kano, da mamu mijin daga bida arna yake.
‘Yan maza maza ku tattaro, ku yi sulhu ya fi daidai.
Kowa ya ja da sarki wallahi ya yi kuskure, uban zagi Bubakar, Lami da sarkin Kano, da mamu sau. In ka zo da Ingilishi sarkinmu ai ya iya, in ka zo da Faransanci sarkinmu ai ya iya, in ka zo da Chinanci sarkinmu ai ya iya, in ka zo da Larabci sarkinmu ai ya iya, in ka buɗe Kur'ani to hai in ka ja Muhammadu Bazara wa yake, Bazarawa yake, Bazarawa yake, uban zagi Bubakar, Lami da sarkin Kano, da mamu mijin daga bida arna.
Sai ka galadiya. Da baki Basa, Muhammadu Basa, Muhammadu Basa.
Wanda ya san Kur'ani ya san baƙi na Kur'ani, ba shi babu baƙi.
Babu baƙin ciki,
Wanda ya san Kur'ani ya san baƙi na Kur'ani, ba shi babu baƙi.
ciki.
Sunusi sai farin ciki, Allah ya daɗo farin ciki, uban zagi Bubakar, Lami da sarkin Kano, da mamu mijin daga bida arna yake.
Hana bora ya fito,
Mai horo da bawan bale,
raba gasa ya fito.
mai horo da bawan bale, uban zagi Bubakar, Lami da sarkin Kano, da mamu mijin daga bida arna yake.
Galadiman sarkin Kotso. Kun daki ganga, kun daki kotso, kuma an yi waƙa, an yi kuma kirari daidai bakin gwargwado. Galadima, akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninka da sarki, musamman gurin yadda kuke gudanar da Wato lokacin da kuke buga kiɗan kotso da kuma waƙoƙi.
Eh.
Menene wannan alaƙar, kuma da yaya aka samu alaƙar aiki yadda in kuna yin aiki tare murya ba ta rawa ko kuma kiɗa wani ya buga ba daidai ba?
Wato alaƙa ita ce da shi sarkin Kotso na yanzu, Ali Abdurrahman, ƙani ne a wajena. Kuma biyayya dai na yi biyayya. Tun kan sarkin Kotso Lawan nake biyayya, har ta zo kan sarkin Kotso Ali ne biyayya. Lokacin sarkin Kotso Abdurrahman, a lokacin ina yaro, lokacin ina ɗan ƙarami gaskiya, amma lokacin da na taso na fara harkar kiɗan kotson, muna tafiya da 'yan uwa haka, yana jan mu shi ƙanin babana Musa, shi da Allah ya sa bai sarauta kotson ba, shi Musan shi ne babba a gidansu. Sarkin Kotso Lawan, sarkin Kotso Abdurrahman, sarkin Kotso Ali, duk shi ne wansu. Shi Musan babana. To Allah ya sa na taso, da na taso sai ya ce in dinga bin su. Na bi Lawan, sarkin Kotso Lawan, na bi Ali sarkin Kotso. To Abdurrahman ne kawai Allah ya sa lokacin ina yaro. Kuma da Allah ya sa ya ba shi yanda muke da Ali sarkin Kotso na yanzu ƙanina ne, da babansa da babana uwa ɗaya uba ɗaya muke.
Masha Allah.
Kaji yanda muke. Kuma ne masa biyayya, ne masa biyayya yanda ya kamata. Har ya ce ba wanda ya kamata ya masa galadima sai ni, saboda mun yi biyayya dan tun yana tafi da muke tare. Muna yawo a babur, mu je nan, mu je nan, mu je nan, daga ni sai shi akan babur. Wallahi kaji yanda halakar mu ta ƙara kulluwa da shi.
Masha
Shine ya ce ya kamata ni zai wa galadiman Kotso, na ce to ma da la'ada saka da rai.
Kenan dai sarkin Kotso Ali shine ya naɗa ka galadiman Kotso a yanzu.
Yawa, shi ne ya naɗa galadima.
To ya kaji a ranar da ya naɗa ka galadima?
A to na ɗan taƙaice abu. Lokacin sarkin Kotso Lawan, shi ya mun matawalle. Ya mun Matawallen Kotso. To tafiya ta tafi, tafiya tana tafiya, Allah ya sa ya masa rasuwa. Sai na biyo galadi wai sarkin Kotso. Sarkin Kotso Ali. Muna tafiya da shi, muna tafiya da shi, kuma ya ce wannan sarauta za a sake ma matawalle, ai ƙaramar sarauta ce. Na ce to baba ba komai a sake mun. Shi ne ya mun wambai, ya mun wamban Kotso. Muna tafiya, muna tafiya, to sarauta Allah ya sa sai ta haɗo kan na yanzu. Sarkin Kotso Ali na yanzu. Shi ne ya mun galadima.
To ya ka jiran da ya ma galadima?
Na ji daɗi a zuciyata.
Kai ma.
Saboda ina so ni ma in shiga gidan namu.
Na'am.
Wallahi na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah. To daga lokacin da ya maka sarautar galadiman Kotso, akwai wata waƙa ko wani abu da ka ƙirƙiro wanda za a iya cewa kamar wannan baitin galadima ne ko wani abu makamancin haka?
Wannan Amadu Uban Badan ne na ƙirƙiro ta ne bashi. Amadu Uban wannan wanda muka yi ta ɗin nan. Ne na ƙirƙiro wani waƙoƙin duk na manta wallahi, amma ne masa waƙoƙi da yawa kuma ya karɓa, da yake ba girman kai sai ya karɓa a tafi da ita a dinga yi.
Masha Allah.
Na'am.
Malam Abdulrahman na sarkin Kotso. Malam Abdulrahman, ya alaƙa take tsakaninka da sarkin Kotso Ali na yanzu?
Mahaifina ne shi ne sarkin Kotso na yanzu. To ni ma dai ina ɗan bin sa wani zubin zuwa gidan sarki haka fada gaisuwa ko wani abun. To kuma daga bisani da ya zo zai yi naɗe-naɗe, ni ma sai ya naɗa ni a matsayin yarima na sarkin Kotso kenan yanzu.
Na'am.
Yau.
Masha Allah. A ya aka ka koyi Kotso? Ka koya ne kawai saboda ɗan gado ne kai, ko kuma a'a kana bin sa ne kaga yadda ake bubbugawa da wasu abubuwa?
Gaskiya dai ba ko ga dai yau dai da gobe da naga ana yi dai, amma dai har yanzu hannun na dai bai faɗa ba, ina ɗan kwatantawa dai, ni ma ina ɗan motsa.
Ka san kowane ɗan sarauta yana so ya gaji mahaifinsa kamar yadda sarkin Kotso Aliyu ya gaji mahaifinsa. Kai ma kana da wannan burin, ko kuma kai dai kawai dai kana da ɗan bugawa ne dai kawai saboda dai?
Ba wai ba yi ne ba zan ba, idan Allah ya sa ta zo zan yi, in ko ba ta zo ba shi kenan.
To Allah ya sa ta zo.
Amin.
Allah ya sa ta zo. To amma yanzu in na ce ka ɗan buga haka, duk da ka buga a bayansa, yanzu in ce ka ɗan yi min kirkitin ɗin kiɗa daga zaune, za ka iya?
Eh, zan iya.
To.
To ni dai zan dai iya bugawa, amma dai waƙar dai Ba ta gama zuwa ba.
Ba ta gama zuwa ba ko? To buga mana Kotso mu gani. Eh, tabbas Za ka gaji mahaifinka, za ka tuna da ni wata rana insha Allah. To Allah ya sanya alkhairi. To Malam Inuwa Shehu, ga ka a tawagar Sarkin Kotsan Kano. Ya ka ji da ka kasance tare da Sarkin Kotsan Kano, kuma me za ka iya faɗa dangane da mu'amalarka da shi?
Gaskiya ƙauna ce, kuma abokin mahaifina ne. So ni ma daga gani nan ina bin mahaifina, mahaifina Allah ya mara rasuwa. So a kowane lokaci in sarki ya ji ina so mu je wani wajen, zai kira ni domin in zo in taya musu. Domin ni da shi gaskiya ƙauna ce ta haɗa ni da shi, yana ƙaunata domin yacce suka taso da mahaifina. Aminan juna ne, haka nake kima ganinsa da kima kamata kuma mahaifina, haka nake ganin shi.
Masha Allah. Na ga kai ba kiɗa kake kamar yadda suke yi ba.
Na'am.
Kawai kai na ga hannun kana ɗan yi wani ɓam ɓam haka, tap tap haka.
Gaskiya ne.
Menene bambancin nasu da suke bugawa da ƙarfi da kuma naka da kake?
In aka ce an yi tuwo da miya, a ina ga cewa in aka ce yau ka ci tuwo zalla, ina ji za ka ji ne kawai dai don ka ji ka ƙoshi ko?
Na'am.
Ina ga ba don jin daɗi ba. So maybe in ka haɗa da miya za ka ɗan ji daɗi.
Yanzu Wannan da yake hannunka, mai zigan ne ko kuma ainihin kotso To ya za ka ɗan buga mana, ka ɗan ziga mu kaɗan muji?
haka. Na'am. A shi ne mai zigas. To. Wannan shi ne kiɗa.
Na'am.
Shi kuma na zaƙin za ka ji a misali kamar wancan kiɗan za ka zana ka. Su kuma suna kiɗa, to maybe in ana kiɗan za a ga wani yanayi na daɗi ya kama.
Wani abu mai ɗan ratsa jiki haka.
Shi ne za ka ji kamar ana ka. Ko kuma dai ya danganta da irin kiɗan da kuma irin wannan kowanne wannan zaƙin da gani akwai salansa. Kowanne kiɗa da suka ɗauko akwai yanayin da zan masa shi ma.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Allah ya ƙara kusanci. To Malam Muhammad, kai ne ɗana nawa a cikin 'ya'yan Sarki Ali?
Na huɗu ne.
Kai ne na huɗu?
Eh.
To ya kake ji ga ka kana bin mahaifinka a gurin wasa na gado?
Nan bi shi ina jin daɗi.
Kana jin daɗi? Kai ma ka iya buga ganga?
Gaskiya ba.
Kana koya?
Ina koya.
To me kake so ka zama? Me kake so ka zama a rayuwarka? Kana so ka gaji mahaifinka ko kuma ɗan boko kake so ka zama?
Ina so ma in gaje shi.
Kana so ka gaje shi? To yanzu ka ɗan iya buga ganga ko kaɗan?
Gaskiya ban iya.
To ba damuwa, Allah ya sa ka iya. Amma wani fata kake wa mahaifinka?
Fatan da nake yi Allah ya sa ya gama duniya lafiya, ya gama da mahaifiyarsa lafiya.
Alhamdulillah. Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara wa sarki a shekaru masu albarka.
Amin.
Allah ya ja daren kwana na Muhammadu Sanusi.
Amin.
Kuma mun gode sosai da ka samu dama ka amsa kira, muka samu damar tattaunawa da kai a wannan shiri namu mai albarka.
To madalla.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara kusanci da mai martaba.
Amin.
Allah ya ƙara soyayya. Allah ya sa in ka je wata rana saboda shauƙin da mai martaba zai shiga ya ce na baka kujerar Maka, kuma na bawa galadiman ka kujerar Maka.
Amin. Amin.
Sannan ya ƙara cewa ka ƙara dubo mutum biyu na ba su kujerar Maka.
To ta mahaifiyata ta zo kenan.
To alhamdulillah, kaga sai a sa mahaifiya.
Eh, sai mu tafi da ita.
Sai a ɗauko wanda ya ci sunan Galadiman Kano marigayi, sai shi ma a ɗora da shi.
sai a ɗora shi.
Ni ma in ka tana da ni ka kira ni. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Masha Allah. Da haka muke cewa masu kallo sai mun sake haɗuwa wani satin.